Wai shin me mutane suka ɗauki karatun boko ne? Kuma me mutane suka fahimci menene sana'ar waƙa ne? Ko kuma me mutane suka ɗauka shin menene sana'ar hannu? Za mu bambance muku dalilin da ya sa Dauda Abdullahi Kahutu Rarara bai samu mukami a gwamnatin Tinubu ba, kuma duk da hakan ma ba wai ya cire rai da tsammani ba ne. Za ta iya kasancewa abin ya zo kuma har ya samu. Amma dai kafin nan ya kamata mu fara muku shimfiɗa. Abin da aka ɗauka karatun boko, wato ma'ana karatun zamani na wannan lokaci, karatu ne da mutum zai je ya yi a ɓangare da dama da dama da dama. Kuma mun ɗauka a wannan ƙasa namu dukkanin wanda ya karatun boko, to shine fa wanda gwamnati take iya ɗauka take saka shi a matakai daban-daban wanda zai iya taimakonta wajen gudanar da ayyukanta na yau da kullum. A baya-bayan nan ne aka naɗa Rahama Sadau a matsayin wani babban mukami da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ta ya bata. Wannan mukami ya girgiza duniya, ba ma Najeriya baki ɗaya ba. A inda aka dinga yaɗawa, wasu suna ta taya ta murna, wasu kuma suna taya ta murna tare da shagube na yin habaici ga Dauda Abdullahi Kahutu Rarara, akan cewa su ne wanda suka sha wahala a wajen tallata wannan gwamnati kafin ta kafu, kuma su ne nan suka dinga waƙoƙi da rally da kamfen da ko'ina da ko'ina da shiga saƙuna na faɗin Najeriya. Amma sai gashi an yi an gama kuma babu wani wanda aka jawo daga cikinsu aka ba su mukami. Wannan abu ba sabon al'amari ba ne, ya faru tun a baya lokacin da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ɗauki mukamin darakta na ɓangaren harkan fina-finai na ƙasa baki ɗaya ya miƙa wa Ali Nuhu, a inda ya naɗa shi matsayin babban darakta. Tun daga wannan lokaci mutane da dama suke ɗaukan hoton Dauda Abdullahi Kahutu Rarara suna mar habaici, suna tsokanan shi, suna cewa kaga ranar amfanin karatun boko. Wannan dalili shine yasa mutane suka dinga ganin cewa abin da ya sa Rara ba ba shi mukami ba ai saboda bai yi karatun boko ba ne, saboda ba shi da ilimi na zamani. Amma hakan ba yana tabbatar da cewa wai shi Dauda Rarara jahili ba ne. Dan mutum bai yi karatun zamani ba, hakan ba yana nufin shi jahili ba ne ba. Hakan dai bai yi karatun zamani ba, kawai dai bai yi karatun zamani ba, amma yana da ilimin addini. So da dama a wasu madafun iko na gwamnati akan saka wanda ma bai je makarantar zamani ba, amma kuma yakan shiga ya iya gudanar da al'amura daidai da yadda ake da buƙata. Wannan abu ba ƙaramin cece kuce ya dawo a ƙasar nan ba, abin har ya kai da cewa idan Rara za ka haɗa shi da Ali Nuhu a wajen caccaka, to za a dawo kan Rahama Sadau, ita kuma mace ce da aka bata wannan mukami. To wace mace ce a cikin tafiyar da Rara ya yi wanda ya sa suka tallata shi shugaban ƙasa? Wasu mata ne suka bada contribution. Hakan yasa aka ɗauko Aisha Humaira, wacce ita ce kan gaba, ta zama kamar sakatariya a gurin shi Dauda Kahutu Rarara. Duk inda Rara zai sa kafa, ita wannan baiwar Allah Aisha tana saka kafa domin gudanar da ayyuka tare. Hakan yasa ita aka ɗauko ta, ita ma ake ta nuna ta da cewa kina zaune kina dakon waƙa, kina bin mawaƙi, amma hakan bai sa an baki mukami ba. Wannan abu ba ƙaramin girgiza hazo ba, hakan ya sa magoya baya, musamman makusanta mabiya, suke bayani cewa martanin da suke bayarwa shine idan Rahama Sadau ko Ali Nuhu za su kai shekaran da gwamnatin za ta yi tana gudanar da mulki, ba za su taɓa samun abin da Dauda ya samu ba. Ko ma menene kuɗin da mutumin da zai samu a wannan mukami shi Ali Nuhu, to fa har ya gama gwamnatinsa gaba ɗaya ba fa zai samu rabin abin da Dauda Kahutu Rarara ya samu a iya wannan tafiyar da ya na tallatawa ba. Bayan haka, yau ko da mukami ko babu, idan kana da alfarma a cikin tafiyar gwamnati, to hakikanin gaskiya da kai ake damawa, ba sai lalle an ɗauki wani madafin iko an baka ba ko an ɗauki wani ofis an baka. Abin da ya kamata mutane su consider a kai kenan, ma'ana su mai da hankali a kai, su daina cece ku ce ko kuma su mai da abin a matsayin suka domin dan su bata ma wani ɓangare irai. Dauda Abdullahi Kahutu Rarara sanin kowa ne, ya riga ya zama kicima, ya zama gwaska a sanarwar magoya bayansa cewa shi yake riƙe da Kannywood, domin da ba dan shi ba da Kannywood tuni ta daɗe da rugurgujewa, kuma idan da ta rugurguje, shi kanshi wanda aka ɗauki MD ɗin aka bashi da ba zai samu daman samun wannan matsayi ba, domin kuwa sai an tabbatar da masana'antar ku tana motsi sannan za a iya tallafa muku har ta kai ga wannan mataki.
Shi dai Ali Nuhu bai ce komai ba bayan tattaya shi murna da aka yi, kuma ba hango Dauda Kahutu Rarara ya taya shi murna ko kuma ya zo gurin bikin taya shi murna na wannan naɗi da aka yi mishi ba. Amma hakan bai sa ya ji haushi ba, yana kira ga dukkanin wanda ya shafi wannan al'amari da a zo a yi tafiya tare a tsira tare domin a kare mutuncin wannan masana'anta. Kuma mutane su daina ganin cewa dan ba a ba Dauda Kahutu Rarara mukami ba a matsayin hakan, hakan ba yana nufin shi jahili ba ne ba. Ana buƙatar haɗin kan al'umma ne, kuma hakan ake da buƙata. Don haka mukami ba shi ke tabbatar da cewa ka yi karatu ko ba ka yi karatu ba, duk da ma dai shi Ali Nuhu Allah ya wadata shi da karatun zamani tun duniya tana kwance, tun kafin ma mutane su fargaba, shi ya daɗe da kasancewa da digiri ɗinsa. To wannan shi ne a takaici. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sadarwa ta yadda duk abin da muka ɗora za ka gani. Mun gode.